Me zan yi da su da zaka zo kana yi min wannan maganar ka jin gaya ma ni? Wallahi wa'annan ba su a gabana da saukar auzuna da tashin su.
Da shugabannin soja na ƙasar Nijar. Amma
Murja ta yi kaca-kaca da wanda ya kushe nononta. Babiyana ta shiga rikicin Nijar da Najeriya a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi shine a halin yanzu Murja ta yi kaca-kaca da wani ɗan iskan yaro wanda ya yi comment ɗin ɓatanci ga Murja a comment section, wato a TikTok kenan. Murja dai ta yi kaca-kaca da wannan mutumi ne sakamakon ɓata mata rai da ya yi, inda ya ambato wasu kalaman da ba su dace ba. Lallai dai Murja cikin fushi ta bayyana ɓacin ranta kan wannan lamari da ya faru, sannan kuma ta yi alawadai da wannan mutumi. Kana kuma a wannan faifan bidiyo da za mu kawo muku dai za ku ga yadda Murja ta yi kace-kace da shi, sannan kuma ta yi kira ga jama'a da su guji faɗawa tarkon irin wannan mutumi. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wani me zan yi da su da zaka zo kana yi min wannan maganar ka jin gaya ma ni? Wallahi wa'annan ba su a gabana da saukar auzuna da tashin su, wallahi duk ɗaya makafi sun yi dare. Kai ni ba barka jin gaya maka, ji nake a social media nake idan na nuna komai na ɗan acan acan ɗan dagwai dagwai iyalan baba, ji nake wasu mazajen ne za su dinga kawo mun farmaki da hari. To idan mazaje sun kai 1000 suka kawo mun farmaki, tunda a media nake, ai suna da mata, suna da 'yan mata. Ni kuma na san rayuwa cewa abinda na ɗauka a zuciyata, ciwon ya mace na ya mace ne. Na tsani in ga mace tana da saurayi ya je ya kula wata, irin zafin da za ta ji a zuciyarta. Shi yasa ka gani ba a gabana kuke ba, ko dan in yi wani abu dan na janyo hankalin ku ko gaza. Allah ya tsine wanda ya ce yana so na. Bari ga jin giyama, bari in hasko ma ɗaki na da abubuwa na. Ni kaɗai nake rayuwata ba tare da wani ƙato murƙushe shan banza ba. Kaga kwangwaye na anan nake tukumur ɗata, nan falo ne, yanzu zan shiga ɗaki ka gani. Kaga katifa da na tashi daga kanta, kaga cikin ɗaki na da nake tukumur ɗata, kaga katifa ta nake rayuwa. Duk wanda ya zarge ni da fasikanci, Allah ya tsine mai albarka daidai gwargwado yan iska. Ba na ɗaya, bari ma in juyo ta. Ba na ɗaya daga cikin wannan asararrun matan masu yin abu don su raba mata ta da mazajen su ko wani abu ko kaza. Burin su idan mace tana tare da mijinta su rinka gwalangwaji da karuwanci, su raba ta da mijinta ko wani abu. Wallahi kai ni ban ma jifa ne an jefe ni ya ci ni, ba ruwa na daga gayya tsiya gayya asara. Ina masu neman suna a cikin TikTok? Ina wa'anda ta karewa aka daina yayin sa a cikin TikTok? Ina ni koma na cikin TikTok? Idan kuna son ku nemo followers ko kuma ku dawo da mutanen ku ko kuma a san kuna yi da mutanen ku, to dan Allah dan Annabi ku fara faɗa da Murja, ku tsokano faɗa da Murja. Amma idan kana so kai rigima da ni in kula ka, ko ɗan daudu ko karuwa, kai wallahi kana ciwo 'yan daudu amana. Wallahi sai na haɗa 'yan daudu duk sun ci uwarka, sun ci mamanka, saboda kana zubarwa da mekoki suna, kana ɓata musu suna banza. Ai ni ba na yin rigima da wanda ake biyansa ya rigima. Wallahi tallahi babu shege ko shege yadda za ta bani kuɗi ta sani wai in yi rigima ko ya sani in yi rigima a TikTok, babu shi. Gashin kaina nake ci, da kaina nake tarewa kaina ruwa. Amma kai a jawo butulu, duwawu yana nan duk tsutsotsi, babu komai a ciki, tsinan ne mai ci da musulunci ya ce zai musulunta nan a cikin TikTok ɗin nan. Tsabar wawa ne kai. Ka je ka haɗa aure, a ce za a zo a haɗa aure domin a samu kuɗi, ai kaza ai kaza. Kai rayuwarka kuɗi ne suka rufe ido, ga ka shege mummuna, sai warin baki kake, ɗan iskan banza, ɗan iskan wofi. Dan uwarka, dan ubanka, dan uwar wani naka. Ka ji in gaya maka, ai za mu haɗu wallahi, sai ka ci uwarka wallahi. Ai shi kenan kuma ƙarshen ka ya zo. Ai har inda ka ce za ka shigo cikin lamari na, wallahi ka gama yawo, ka kaɗe. Wallahi ka kaɗe, ka ji na rantse maka. Kai jaki ne kai, wawa ne kai. Wa'anda suke baka 5,000 su ce kai rigima da ni dan mai cin uwarka, su ma sun buga ne sun ba za su iya ba. Kai da ke an mai da kai gara a jawo aka sako ka, to za ka gane baka da wayo. Banza, ƙazami mai wari, ɗan maula ja mai cewa zai musulunta a ɗauki kuɗi a bashi. Duk akan haka fa yake wannan shirman. Ba za a faɗi gaskiya ba, ba za a faɗa wa mutum gaskiya ba. Yau sai ka yi ƙarya da musulunci, ka ce wai za ka musulunta a baka kuɗin abinci a kaza. Ai ba sai ka yi haka ba.
Wallahi tallahi ka san duk inda musulmi yake adali ne shi, jinin taimako ne shi. Wallahi ko tsirara kake yawo kaya, ko da baka yi ƙarya da musulunci ba, za a ɗauki kaya a baka, wallahi za a baka. Ba sai kai ƙarya da wannan ba, na wuce ajin ke kawarci na. Kuma mutumin nan ya ce baya ƙaunar ire-iren ku, baya son ku. Ni ma ba soyayya nake da shi ba, ba wata aba ba da ka zo ka tada hankalinka a kaina akan wannan mutumin. Mutunci ne tsakanina da shi, mai gidana ne, ina respect din shi. Don haka dole ya ji magana ta, yana magana ba zai kula a shawo irin ka ba, wanda zai nuna wa duniya cewa shi wulaƙantacce ne, wanda ba tsinanne mai shege ɗan asararriya. Na rantse da Allah, yanda ka san baƙar jaka, yanda ka san akuya da na gan shi a gaske. Na gaba zan buɗe ƙofa, na juya da gudu, na ce ni ba da wannan muka yi waya ba. Ya ce ni ne, na ce da ana kai ne. Ya ce wallahi Allah ni ne. Na ce kai, amma Allah ka ci zarafin mai koki. Gaskiya ka daina daudu, domin a 'yan daudu ba ni gaskiya ban ga wanda ya tozarta kamar ka ba. Ba ka karuwanci ba, ƙawata ba kya barikin kuɗi. Ke duk wannan mai kwatin naki, yar iska shegiya dauduwa. Ki fito ki gyara cikinki, ki nemi kuɗi, hajiya shegiya, ki tsaya ki makale a loko. Ai ta saki kina yin rigima, kina wannan, kina oshefure a titi. Shegiya, gashi nan sun mai da ke dillaliyar baya. Yar banza, yar iska kawai. Layi ni na rena ki ma. Sun rena ki, sai dai ki ta saki kina yin faɗa a gari. Wai shege tsinanne ta kashi online ke. Ana ruwan kuɗi kina cin bashin, shegiyar gari. Wallahi wasu jijiyoyi wa ɗamatul yunwa da na gansu a wuyanta. Na rantse da Allah, na ce ke dauduwa uwa galin gada a zauna a shawarta. In gaya muku fa, ta gani da mai gida na shahararren mai kuɗi, ta zo gaban shi.
Barka da dawowa. Labarinmu na gaba kuma shine Babiyana ta shiga rikicin Nijar da Najeriya a TikTok. A halin yanzu dai Babiyana Queen of Update ta shiga rikicin Nijar da Najeriya, inda ta bayyana abubuwan da suke faruwa, abubuwan ba daɗi. Lallai dai Babiyana ta kasance ɗaya daga cikin masu kawo gulma da munafurci a TikTok, inda ta yi shura a wasu abubuwa da dama. Lallai dai Babiyana ta shiga rikicin Nijar da Najeriya ne domin kawo maslaha tsakanin ƙasashen biyu. Baya ga haka kuma ta ƙara da cewa a wani faifan bidiyon da ta wallafa, ta yi magana kan yadda za a zauna lafiya tsakanin Nijar da Najeriya, saboda wannan mulki da kuma juyin mulkin da sojoji suka kawo abun babu daɗi. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Allah, hukumar ECOWAS ta yi namijin ƙoƙari duba ga yadda ta so a zauna a sulhunta da shugabannin soja na ƙasar Nijar. Amma sulhun dai bai yiwu ba. Duba ga yadda malamai da 'yan gwagwarmaya da masu faɗa a ji na Najeriya suka ce ba zai yiwu a zo a yaƙi tsakanin Nijar da Najeriya, duba da yadda muke al'adunmu da kuma jininmu kusan ɗaya ne da mutanen Nijar. To suka yi Allah ya tar, suka yi Allah ya wadai da yaƙin nan. To yanzu ECOWAS ta yi namijin ƙoƙari duba ga yadda ta zo da sulhu, saboda babu ƙasar da za ta yarda a ce neighboring country ɗinta misali soja ke mulkarta. Sannan kuma Nijar, ya kamata kusan kanta, Nijar fa ita kaɗai a matsayinta na ƙasa ba za ta ja da hukumar Afirka ba ga baki ɗaya. Ba ƙasar da za ta so a ce a Afirka ita kaɗai ta kulla kanta, ita kaɗai take rayuwarta, sannan ba ta neman taimako daga sauran 'yan uwanta na ƙasashen Afirka. To ya kamata gaskiya hukumomin soji na ƙasar Nijar ku duba, ku yi wa Allah da manzansa, ku duba kan cewa mutanen nan fa ta Nijar su ne za su sha wahala, talaka shi zai sha wahala a ƙarshen abin nan da kuke shirin yi. Babu ƙasar da za ta yadda misali a ce ita kaɗai take yin abubuwanta, ko babu cuta akwai, ko babu rashin lafiya misali akwai ziyara, akwai kasuwanci, akwai abubuwan da ba a rasa ba. Ba ƙasar da za ta ci gaba ita kaɗai a ce take yin abubuwan hanta. To don Allah muna kira ga hukumomin soji na Nijar, don Allah ku duba Allah da manzansa. Sulhun nan da ECOWAS take so ku yi, mu muna so a ce kun yi sulhun nan ku da mutanen ECOWAS nan saboda a samu daidaito.
Ku mayarwa da hukumar farar hula, misali demokuraɗiyya, ku mayarwa da demokuraɗiyya mulkinta, ko ku faɗi yaushe za ku mayar musu. Kun ga ku soja an san ku ne da yaƙi fagen daga, a nan aka san ku, ba a san soja da mulkin ko kuma demokuraɗiyya ba. Shi yasa kuma hukumar ECOWAS hukuma ce mai adalci, ta nuna adalci a wannan karan nata na ku zauna ku yi sulhu. To don Allah a zauna a yi sulhu, don Najeriya da Nijar ya ce da ƙanwa. Mun gode.
To masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari na yau, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa Murja ta yi kace-kace da wani mutumi da ya yi ɓatanci gare ta, inda ta yi alawadai da halinsa, sannan kuma ta ja Allah ya isa. Kana kuma kun ji labarin cewa Babiyana ta shiga rikicin Nijar da Najeriya domin samun maslaha a tsakanin ƙasashen biyu. Sannan kuma ta yi alawadai da duk masu son tada hankali da husuma. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.